السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، uwana musulmi, ine muna gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa mai daɗi, mai tsalki ko mai albarka, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Lahadi, 17 ga watan Sha'aban, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 20 ga watan March bisa ga lissafi na Gregorian calendar, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2022. Da yarda Allah, a wannan lokacin za mu sanar da uwa musulmi matsayinmu game da tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan na wannan shekarar. Babu shakka, kusan tsawon wannan shekarar na samu rashin lafiyoyi da dama, wanda tun cikin azumin bara muka yanke tafsiri, na kwanta asibiti a nan Sakkwato, Usmanu Danfodiyo University Teaching Hospital, UDUTH, tun azumi na 12, wanda na yi kwanaki a nan. Daga baya na yi transfer, na koma asibitin Saudi German a ainihin Saudi Arabia, wanda kusan ma can ne sallah karama. Na dawo dai aka ci gaba da jinya. Na halarci asibitin Nizamiya da ke Abuja lokaci bayan lokaci a cikin wannan shekarar, har ma min aiki, wanda dai daga ƙarshe ina samun lafiya ƙwarai da gaske. Kan haka muka zauna muka tattauna matsayinmu game da tafsirin Ramadana na wannan shekarar, cewa da yadda Allah, kamar kowace shekara, bana ma za mu yi tafsirin Ramadan. Za mu fara ran 2 ga wata kamar yadda muka saba farawa a kowace shekara. Za mu kuma ci gaba da tafsirin mu ne inda muka kwana a shekarar da ta gabata. Game da shirye-shiryen tafsir ɗin, saboda wasu matsaloli na asibiti, hankali ya ɗauku, ba mu riga muka gabatar da dukkanin shirye-shiryen da ya kamata mu gabatar ba. To amma dai daga wannan sa'ar, da yarda Allah, za mu ɗauki shirye-shiryen azumin wannan shekarar, ko kuma in ce tafsirin azumin wannan shekarar, tun daga gyaran kyamaranmu wadda ta lalace zuwa ga ƙarin spiku da wayoyin wuta da sauransu, zuwa ga ɗaukar nauyin karatun ga midiya, musamman su irin Sunna TV, Akwai wani gidan talabijin da ke Abuja, akwai kuma Sunna TV ta Kano. Sa'annan akwai su kansu masu recording, akwai sayan sabon janareta, saboda janareton mu ya daɗe kuma yana ba mu matsaloli ƙwarai da gaske. Sa'annan dai akwai ɗawainiyoyi da dama waɗanda muka sani. Da yawan ƙungiyoyi da makarantun ne inda ake gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma sun rigaya sun gabatar da ƙoƙon baransu zuwa ga al'ummar musulmi domin samun zarafin gabatar da tafsirin. To mu ba mu rigaya muka yi ba. To babu shakka muna da buƙatar kuɗaɗe masu yawan gaske domin mu ga cewa mun gabatar da tafsirin bana cikin nasara, musamman irin shekara ta bana ga yawan zafi. Wanda yake zaune Sakkwato ya san da haka. Bara ma an ga irin yadda zafin ya yi yawa, wanda yana cikin dalilan da suka ƙara sa jikin nau ya kasa, har rashin lafiya ta rinjaye ni, wadda ta sa na yi ta wahalhalu a wannan shekaran. Kusan tsawon wannan shekaran ma aikin rashin lafiya ne kurum. To ko bana ma dai kun ga za mu yi tafsirinmu ne cikin lokacin tsananin zafi. Akwai buƙatar injimi babba, akwai buƙatar abin da zai ɗan rage zafi cikin masallacin. Mun ga yadda nake komawa sai na yi wanka da zufa. Waɗanda suke kallon bidiyoyinmu sun ga yadda yanayin yake. Wuri ne wanda faɗin Sakkwato babu inda ake taro lokacin Ramadana tamkar shi. Dubban mutane suna zuwa kowace shekara, dubban mutane suna sauraron tafsirin. So mun ga irin zafi da kuma irin yanayin da dai ake ciki. Don haka al'ummar musulmi, muna neman taimakawa ku. Waɗanda suke da nufin taimakawar za su yi amfani da account number namu, 0736223634, 0736223634. Za su iya amfani da wannan bankin Access Bank, za su ga kuma sunana ya fito, domin akwai waɗanda suke turawa da account numbers na bugi suna karɓar kuɗaɗe ga hannun mutane. So a kula sunan da zai fito, za su ga sunana ya fito. Sa'annan wannan account number za a rubuta ta ga jikin wannan bidiyon namu domin a tura don neman tallafi don samun gabatar da wannan tafsiri mai albarka kamar yadda muka saba gabatar da shi. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka cikin rayuwarmu gabaki ɗaya, sannan ya sa muna cikin waɗanda ake wannan azumin na Ramadana tare da su, kuma ya sa mu mu zamo cikin masu dacewa da dukkanin wani alkhairi da yake cikin wannan azumin, dukkanin wata rahama ta Allah da 'yantawa da biyan buƙatoci. Ina roƙo Allah ya sa mu cikin masu ribautuwa da su a cikin wannan watan na Ramadana da muke fuskanta, ya kuma sa mu cikin masu dacewa da daren nan mai albarka wanda ya fi wata 1000, shine daren Lailatul Qadri. Ya sa mu cikin masu samun gafarar Allah da kuma aljanna cikin wannan daren, wanda dare ne da ake rabon ƙaddarori, dare ne da ake rabon arziki, dare ne da ake rabon komai, dare ne na bajet na Ubangiji. Allah Maɗaukin Sarki ya taimake mu.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.